أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
وصلى الله على النبي الكريم.
وصلى الله على النبي الكريم.
Jama'a, assalamu alaikum.
Shehu ya ce jama'a, assalamu alaikum.
Sai mu ce alhamdulillah.
Sai mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
To yau muna ranar Lahadi ko?
Yau muna ranar Lahadi.
28 ga watan Zulhajji.
28 Da watan Zulhajji.
Na shekara ta 1444.
Na shekara 1444.
Bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Daga Makka zuwa Madina.
Daga Makka zuwa Madina.
Wanda yake ya rage kenan saura kwana guda ko biyu.
Wanda yake ya rage saura kwana guda ko biyu.
Kafin wagga shekara. Kafin wagga shekara.
Kafin wagga shekara.
Wadda muke ciki ta ƙare kenan.
Wadda muke ciki ta ƙare.
To muna godiya ga Allah.
Shehu ya ce muna godiya ga Allah.
Da ya kawo mu wannan lokaci.
Da ya kawo mu wannan lokacin.
Tun daga farkon shekarar.
Tun daga farkon shekarar.
Gashi Allah hali ya kawo mu ƙarshen ta.
Gashi Allah ya kawo mu har ƙarshen ta.
To muna godiya ga Allah.
Shehu ya ce muna godiya ga Allah.
Akan haka nan.
Akan haka nan.
To kamar yadda an ka sani.
Shehu ya ce kamar yadda an ka sani.
Ko kuma mu ce kamar yadda 'yan halarar Qudsiya.
Ko kuma mu ce kamar yadda ƙyalar Qudsiya.
Muridan Shehu sun ka sani.
Muridan Shehu sun ka sani.
Cewa kowace shekara in ta kama.
Cewa kowace shekara in ta kama.
To Shehu yana hitar da sunan wannan shekara.
To Shehu yana fitar da wannan sunan wannan shekarar.
Na wanda ka dacewa.
Na wanda ga dacewa.
Da adadin yawan adadin shekarar.
Yawan adadin shekarar.
Wanda ka ishara.
Wanda ga ishara.
Da sirrin wannan shekarar.
Da sirrin wannan shekarar.
Na baɗini.
Na baɗini.
In an ka buga kuma adadin nata.
Kuma in an ka buga adadin nata.
Da hisabi.
Da hisabi.
Da adadin hisabi.
Da adadin hisabi.
Kuma za su kama daidai da yawan adadin shekarun nan.
Kuma za su kama daidai da yawan Adadin wa'annan shekarun.
adadin wa'annan shekarun. To kuma Shehu yana hitar da wa'annan sunayen wannan shekarar.
Kuma Shehu qaddasallahu sirrahu yana hitar da wa'annan adadin shekarun.
Tun kusan shekaru 27 da sun ka wuce.
Tun kusan shekaru 27 da sun ka wuce.
To kuma tun daga wannan lokaci sanda Shehu ya fara hitar da shi.
Kuma tun daga wannan lokacin da Shehu ya fara fitar da shi.
To har zuwa kuma yanzu.
To har zuwa kuma yanzu.
Wannan sunan.
Wannan sunan.
Allah yana bayyana mana da shi.
Allah yana bayyana mana da shi.
Kowace shekara.
Kowace shekara.
Kafin ta kama.
Kafin ta kama.
Ko kuma in ta kama.
Ko kuwa in ta kama.
To akan haka ne.
To akan haka ne.
Ko bana.
Ko bana.
Da yake Allah ya kawo mu ƙarshen wagga shekara.
Da yake muke Allah ya kawo mu ƙarshen wagga shekara.
Kuma za a shiga sabuwar shekara.
Kuma za a shiga sabuwar shekara.
Kuma cikin luɗufi na Allah.
Kuma cikin luɗufi na Allah.
Kuma Allah ya sake muna fatahi.
Allah ya sake yi muna fatahi.
Na samun sunan wannan shekara.
Na samun sunan wannan shekarar.
Wadda za ta kamawa.
Wadda za ta kamawa.
Shekara ta 1445 kenan.
Shekara ta 1445 kenan.
To saboda haka ita wannan.
To saboda haka ita wannan.
Wadda za ta kamawa.
Wadda za ta kamawa.
To ita za ta zama shekara ta 27.
To ita za ta kama shekara ta 27.
Cikin jerin sunayen shekarun da Shehu ya hitar musu da su. Ya hitar musu
Cikin jerin sunayen da waɗannan shekarun da Shehu ke fitan musu.
Da sunansu na baɗini.
Da sunansu na baɗini.
To kuma an fara.
Shehu ya ce kuma an fara.
Shehu ya fara hitar da wannan sunan.
Shehu ya fara hitar da wannan sunan.
Tun shekara ta 1419.
Tun shekara ta 1400 Da goma sha tara.
Da goma sha tara. To wadda ita a farko.
Wanda yake ita a farko.
A cikin wannan halara.
Cikin wannan halarar.
Ta Qudsiya.
Ta Qudsiya.
Ita ce wadda Shehu ya hisso da aka ce mai Sharafu Aliyu Ɗayyu.
Ita ce wadda Shehu ya hisso da aka ce ma ya Sharafu Aliyu Ɗayyu.
To kuma duk sunayen dai gabaki ɗai.
Kuma duk sunayen nan gabaki ɗai.
Ba sai mun karanta sunan ba.
Shehu ce ba sai an karanta sunan ba.
Amma dai ga sunan rubuce.
Amma dai ga sunan rubuce cikin takarda.
Lalle za a ba duk waɗanda ya kamata su same shi.
Za a ba kuma duk waɗanda ya kamata a ba su.
Insha Allah.
Insha Allah.
To kuma har an kai ga lokacin da shekarar da Shehu ya wafati.
Kuma har an kai shekarar Shehu ya wafati.
Ita ce shekara ta 1439.
Ita shekara ta 1439.
To ita kuma ita Fatihatu sirrin Fatihu sirrul Qudusiyyati.
Ita Fatihu sirrul Qudusiyyati.
To saboda haka.
Saboda haka.
Yanzu kuma bana.
Yanzu kuma bana wagga da muke cikin banawar za ta karewa,
wagga da muke cikin da za ta karewa, ita ce Affatihatu Sirrul Qudusiyyati.
Ita ce Affatihatu Sirrul Qudusiyyati.
1444 kenan.
1440 Da Da huɗu kenan.
Da huɗu kenan. Da huɗu. To yanzu kuma wagga wadda za mu shiga.
To kuma yanzu wagga za mu shiga.
To ita kuma Allah ya bayyana mana da ita.
Ita kuma Shehu ya ce Allah ya bayyana mu da ita.
To ita kuma za ta zama
Ita kuma za ta zama
ja a Fatihatu Zarriyyati.
Ja a Fatihatu Zarriyyat.
Shi at sunanta.
Shi a sunan wagga shekarar.
Kuma shi a yawan adadin lambobinta insha Allah.
Kuma shi a adadin yawan lambobinta insha Allah.
In an ka buga su da hisabi za su kama 1445.
Da idan an ka buga su da hisabi In an ka buga su da hisabi za su kama 1445.
To muna godiya ga Allah
Shehu ya ce muna godiya ga Allah akan wannan fatahi da ya yi muna a cikin wannan halara ta Qudusiyya da samun wannan asraran Masu girma.
kan wannan fatahi da ya yi muna a cikin wannan halara ta Qudusiyya da samun wannan asrarai masu girma. To kuma kamar yadda an ka lura,
Shehu ya ce kuma kamar yadda an ka lura,
wagga da za ta karewa, to ko da ma ta zo ne tana ishara
wagga da za ta karewa, ko da ma ta zo ne tana ishara Da wagga da za ta kamawa.
ga wagga da za ta kamawa. Saboda ta an ce Fatihatu Sirrul Qudusiyya.
Saboda an ce Fatihatu Sirrul Qudusiyya ita ce an mabuɗi
Ita ce an mabuɗi na sirrin Qudusiyya.
Na sirrin Qudusiyya.
To kuma abinda a sirrin Qudusiyya
To kuma abinda a sirrin Qudusiyya
shine ma'ana abinda a baɗinin Qudusiyya
shine abinda an ma'ana baɗinin Qudusiyya kenan.
To kuma dukkanin halar sun san abinda a baɗinin Qudusiyya
To kuma duk kuma ƴan halara sun san abinda a baɗinin Qudusiyya Shine tajalli na zarra.
shine tajalli na zarra. To kuma sai Allah ya kawo mana wagga ta bana.
To shi kuma sai Allah ya kawo mana wagga ta bana.
Ita kuma ta zama
Ita kuma ta zama
ja'a Fatihatu Zarriyati.
Ja'a Fatihatu Zarriyati.
Kaga shi kuma mabuɗi na zarra.
Shi kuma mabuɗi Na zarra.
To wannan shekarar shi take ishara da shi.
To wannan shekarar Shi take ishara da shi.
Ma'ana dai ta zo da buɗi ko kuma za ta zo da buɗi na shi tajallin zarra
Ma'ana dai ta zo da buɗi ko ko za ta zo da buɗi na shi tajallin zarra ɗin Shi karan kanshi.
karan kanshi kenan. Saboda haka ba mu san wani irin tajalli ne
Saboda haka Shehu ya ce ba mu san ko wani irin tajalli na ba Shehu zai yi muna ba A cikin wagga shekarar mai kamawa.
Shehu zai yi muna ba a cikin wannan shekara mai kamawa. Amma dai muna da tabbaci
Lalle Shehu ya ce muna da tabbaci cewa za a samu ci gaba kuma za a samu fatahi a cikin wannan shekarar mai kamawa Insha Allah.
cewa za a samu ci gaba kuma za a samu fatahi a cikin wannan shekara mai kamawa insha Allah. To kuma kamar yadda muka ƙara godiya ga Allah
Shehu ya ce kamar yadda muka ƙara godiya ga Allah
akan irin abin da mun ka samu
kan irin abin da mun ka samu a cikin wannan shekarar Da kuma wadda za ta ƙarewa.
cikin wannan shekara ita kuma wadda za ta ƙarewa. Saboda Allah haƙiƙa
Saboda alal haƙiƙa tun bayan wafatin Shehu
tun bayan wafatin Shehu zuwa bana ba mu samu shekara wadda muka samu fatahi
zuwa bana Shehu ya ce ba mu samu shekara ba wadda mun ka samu fatahi a cikin halara ba Kamar wagga shekarar mai ƙarewa.
cikin halara ba kamar wannan shekara. Saboda an samu fatahi cikin ta
Saboda an samu fatahi cikinta wanda yake Allah ɗaya san iyakar shi.
wanda yake Allah ɗaya san iyakashi. Kuma ina bayanin su ko da yaushe
Shehu ya ce kuma shina bayanin su ko da yaushe
daga cikin irin fatahin da mun ka samu
daga cikin irin fatahin da mun ka samu a cikin wagga shekarar
a cikin wannan shekara shine mun samu fatahi
shine mun samu fatahi na azkarai waɗanda suke na tajallin zarra ne Ga baki ɗaya.
na azkarai waɗanda suke na tajallin zarra ne ga baki ɗaya. Saboda can farko farkon tajallin halar Shehu
Saboda can farko farkon tajallin halar Shehu an yi hidima ta azkarai
an yi hidima ta azkarai waɗanda sun ka shahi tajalli na zati
waɗanda sun ka shafi tajalli na zati tsintsa sai da an ka kai koli ƙarshen tajallin zati
sai da an ka kai koli ƙarshen tajallin zati sannan an ka shiga cikin kudusiya.
Sannan an ka shiga cikin kudusiya.
Su ma azkaran kudusiya wannan lokacin ne sun ka buɗe an ka ci gaba da samun fatahi cikin su.
Su ma azkaran kudusiya wannan lokacin ne sun ka buɗe an ka ci gaba da samun fatahi cikin su.
To kuma an daɗe ana hidimar kudusiya tun daga shi salatul kudusiya har fatihatul qudusiyya har da kuma wazifatul qudusiyya
To kuma an daɗe ana hidimar kudusiyan nan tun daga shi salatul kudusiyan nan har fatihatul qudusiyya har da kuma wazifatul qudusiyya gaba ɗaya.
To duk ana hidima a cikin su
To duk ana hidima a cikin su
tun lokacin da Allah ya yi mana fatahin su.
Tun lokacin da Allah ya yi muna fatahin su.
To kuma da yake shi tajalli na qudusiyya
Kuma da yake shi tajalli na qudusiyya
yana tare da Tajalli na zarra ko da yaushe.
Shina tare da tajalli na zarra ko da yaushe.
Shi yasa har da sunansu tare yaka tahiya.
Shi yasa har da sunansu Tare yake tafiya.
Ana cewa salatul qudusiyya
Ana cewa salatul qudusiyya fi tajalliyat zarriya, ko a ce fatihatul qudusiyya fi tajalliyat zarriya, ko a ce kuma wazifatul qudusiyya shi Ma fi tajalliyat zarriya.
fi tajalliyatiz zarriya, ko kuma a ce fatihatul qudusiyya fi tajalliyatiz zarriya, ko kuma wazifatul qudusiyya shi ma fi tajalliyatiz zarriya. Saboda abin da aka so tajalli na qudusiyya ya kai ka cikin zarra, saboda can ne a ƙoli a cikin tahiya ta halar qudusiyya.
Saboda abin da ake so tajalli na qudusiyya ya kai ka cikin zarra, saboda can ne a ƙoli a cikin tafiya Ta halar qudusiyya.
To kuma cikin wannan sirrin sai Allah ya bayyana mana da shi kuma
Kuma cikin wannan sirrin sai Allah ya bayyana da shi kuma askarai waɗanda suke
azkarai waɗanda suke su ko na tajallin zarra ne ga baki ɗaya.
su ko na tajallin zarra ne Ga baki ɗaya.
To kuma cikin falala ta Allah, cikin wannan shekara mai karewa,
To kuma cikin falala ta Allah, cikin wata shekarar mai karewa,
Allah ya bayyana mana da dukkanin askarai
Allah ya bayyana wa dukkan askarai waɗanda suke kuma sun shafi tajallin zarra ne tsintsa, tun daga salatin
waɗanda suke su kuma sun shahi tajallin zarra ne tsintsa, tun daga salatin wanda yake a tajalliyatu zarriya
wanda yake a tajalliyatu zarriya fi salatul qudusiyya, wanda shi abbaɗinin qudusiyya,
fi salatul qudusiyya, wanda yake shi abbaɗin salatul qudusiyya, ko da kuma fatihatul zarriya,
da kuma fatihatul zarriya,
wadda take ita abbaɗinin fatihatul qudusiyya,
wanda yake ita abbaɗinin fatihatul qudusiyya.
Haka kuma da ga wazifatu zarriya din gabaki ɗaya,
Haka nan kuma ga wazifatu zarriya gabaki ɗaya,
ita kuma ana ce mata wazifatu zarriya
ita kuma ana ce mata wazifatu zarriya li ahli al-qudusiyya, ita kuma
li ahli al-qudusiyya, ita kuma ita abbaɗinin wazifatul qudusiyya.
Ita abbaɗinin wazifatul qudusiyya.
Haka kuma ga da'ira Allah ya bayyana muna,
Haka kuma ga da'ira wadda Allah ya bayyana muna, To ita ma ta zarra.
kuma ita ma ta zarra. To duk wayannan abubuwa Allah ya ba mu su ne a cikin wannan halara ta qudusiyya ta Maulana Shehu Aliyu.
To duk waɗannan abubuwa Allah ya ba mu su ne a cikin wagga halarar ta qudusiyya Ta Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
To shi yasa mun kace wannan shekara mun samu fatahin da bamu taɓa samu ciki ba.
To shi yasa Shehu ya ce wannan shekarar mun samu fatahin da bamu taɓa samu cikin ta ba.
Saboda haka muna godiya ga Allah.
Saboda Shehu ce muna godiya ga Allah.
Kuma muna roƙon Allah ya ƙara muna fatahi.
Kuma Shehu na roƙon Allah shi ƙara muna fatahi.
To saboda haka yanzu ne an ka fara hidima
Saboda haka yanzu ne an ka fara hidima ta shi tajallin zarra ɗin Gabaki ɗaya.
ta shi tajallin zarra gabaki ɗai. Saboda haka shi yasa mun ka ce daga yanzu ne ainihin shi tajallin na zarra
Saboda haka shi yasa Shehu ya ce daga yanzu ne ainihin tajallin na zarra za a shiga cikin shi, Saboda yanzu an ka fara hidimar shi.
za a shiga cikin shi, saboda yanzu an ka fara hidimar shi. To kuma kowane sirri
To kuma kowane sirri bai samuwa Sai an yi mai hidima.
bai samuwa sai an yi mai hidima. To kuma yanzu gashi Allah ya kawo mu, ya ba mu azkarai waɗanda suke na tajallin zarra ne gabaki ɗaya.
Kuma yanzu gashi Allah ya kamu, ya ba mu askarai waɗanda suke Waɗanda suke na tajallin zarra ne gabaki ɗaya.
Kuma Allah ya kawo mu ga shekara.
Na Allah ya kamu ga shekara.
Kuma Allah ya kawo mu ga shekara.
Kuma Allah ya kamu ga shekara
wanda ita kuma ita ce za ta buɗe muna
wanda ita ce kuma za ta buɗe muna asararai na tajallin zarra ɗin.
asararai na tajallin zarra To shi yasa muka godiya ga Allah.
Shi yasa Shehu ce muke godiya ga Allah.
Saboda gabaki ɗai ita wannan tahiya asalinta tun daga addinin musulunci
Saboda gabaki ɗaya ita wannan tafiya asalinta tun daga addinin musulunci
yadda yake da martabobi guda uku,
yadda yake da martabobi guda uku, shine musulunci, sannan da imani, Sannan da ihsani.
su ne musuluncin, da sannan da imani, sannan da ihsani. To su a kolin tahiya kowane musulmi
To su a kolin tahiya kowane musulmi A cikin addinin musulunci.
a cikin addinin musulunci. Haka kuma ɗariƙar Tijjaniya
Haka kuma ɗariƙar Tijjaniya tana da nata rukunai guda uku, shine lazimin safe, lazimin maraice,
tana da nata rukunai guda uku, shine lazimin sahe, lazimin maraice, sannan su matsayinsu guda ne, sannan wazifa, sannan zikirin juma'a.
su matsayinsu guda ne, sannan wazifa, Sannan zikirin juma'a.
To haka kuma in an ka zo ga faila ta Maulana Shehu Ibrahim, ita ma tana da rukunai guda uku,
To haka kuma an ka zo ga faila ta Maulana Shehu Ibrahim, ita ma tana da rukunai guda uku, shine Fatiha da niyyar Ismul Azam, da Salatul Fatihi da niyyar Ismul Azam, Da kuma sirrin ziyara.
shine Fatiha da niyyar Ismul Azami, Salatul Fatihi da niyyar Ismul Azami, da kuma sirrin ziyara. To in kuma an ka shigo cikin Qudusiyya,
Idan kuma an ka shigo cikin Qudusiyya, ita ma tana da nata rukunai guda uku,
ita ma tana da nata rukunai guda uku, shine ita wazifatul Qudusiyya kenan,
shine ita wazifatul Qudusiyya,
tana da rukunai guda uku, shine Nurul Abhari ala sirrul akbari, da kuma majmu'a ta Ta salatul qudusiyya.
tana da rukunai guda uku, shine Nurul Abhari ala sirrul akbari, Da kuma majmu'a ta salatul qudusiyya.
Da aka ce majmu'atu azkaru salatul qudusiyya.
Wanda ake cewa majmu'atul azkarul Salatul qudusiyya.
Salatul qudusiyya. Da kuma qudusiyya mutawassi'a.
Da kuma qudusiyya mutawassi'a.
To wa'annan guda uku.
To wayanga guda uku.
Su an rukunan wazifatul qudusiyya.
Su ne a rukunan wazifatul qudusiyya.
To kuma yanzu in an ka shiga cikin tajalli na zarra,
Kuma yanzu idan an ka shiga cikin tajalli na zarra, Shi ma shi na nashi rukunai.
shi ma yana da nashi rukunai. To saboda haka, muna godiya ga Allah.
Saboda haka, Shehu na godiya ga Allah.
Muna roƙon Allah.
Shehu na roƙon Allah.
Dukkanin alherai.
Dukkanin alkhairai.
Waɗanda a cikin wannan shekara.
Wanda a cikin wannan shekarar.
Wanda za ta kamawa.
Wanda za ta kamawa.
To Allah ya ba mu su gaba ɗaya.
Allah ya ba mu su ga baki ɗaya.
Kuma dukkanin sharri.
Kuma dukkanin sharri.
Da fitintunu.
Da fitintunu.
Da musibu.
Da musibu.
Da bala'o'a.
Da bala'o'a.
Waɗanda a cikinta.
Waɗanda a cikinta.
Muna roƙon Allah.
Shehu na roƙon Allah.
Ya kare mu.
Ya kare mu.
Ya tsare mu.
Ya tsare mu.
Da mu da duk zuri'an mu.
Da mu da duk zuri'anmu.
Da iyalanmu.
Da iyalanmu.
Da dukiyoyinmu.
Da dukiyoyinmu.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Ya tsare mu daga gare su.
Ya tsare mu daga gare su.
Kuma ya ba mu fatahi.
Kuma shi ba mu fatahi.
Na zahiri da na baɗini.
Na zahiri da na baɗini.
A cikin wannan shekara.
A cikin wannan shekarar.
To mun gode ƙwarai, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Shehu ya ce mun gode ƙwarai, Allah ya tabbatar mun da alkhairi.
Sai mu cika da Fatiha da salatul Fatiha da Qudusiyya.
Sai mu cika da Fatiha da salatul Fatiha da Qudusiyya.
اللهم صل على سيدنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Alhamdulillah.